رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Saboda duk lokacin da kake cin abu mai nauyi mai maiko ka kwanta, to ciwon kafa fa ka haɗu da shi, domin dai dinga haifar maka da uric acid. Shi yasa in ka ɗauki Argungu, ka ɗauki Gwandu, ka ɗauki Jega, ka ɗauki Birnin Kebbi, ka ɗauki a inda na sani nake faɗa. Gashi nan garin sai ka wuce gada ka je garin Gulma. Gulma. Duk wanda yake ciwon kafa waɗannan yankuna, kar ya ba wa sanyin ƙashi hukunci, ya bincike abin da yake ci ya kwanta. Jama'a, babu yadda za a yi a sha fura da nono, a ci nama, a ci kifi, a tsakaninka da kwanciya bai wuce minti 30 ko awa baka ce za ka yi lafiya a rayuwa, ba zai yi ba. Na farko, ita kanta ƙodarka kana wahalar da ita, domin kana ba ta aiki ne wanda ya fi ƙarfinta. Sannan na biyu kuma, waɗannan abubuwa ne da suke haifarwa. Kuma daga cikin alaman da za ka gane cewa ciwon ƙafanka ta uric acid ne, ba sanyin ƙashi ba ne, shine duk lokacin da ka kwanta, kafin ciwon ya yi nisa, za ka ji ƙafanka da jikinka ya yi tsami, kullum so kake a matsa ƙafan. Sannan daga nan gwiwoyinka da dunduniyar kafa, in ka daɗe kana tsayuwa a sallah, da ka je yana damunka. Sai idan gwiwa, sai baya, surku'un sallah ya dinga gagaranka. Sannan kafaɗinka za ka ji kamar an ɗora maka kaya. Sannan sallar asubahi da ƙyar kake zuwa, kuma baccin safe baya isan ka. Ga haki wani lokaci, kuma ga bushewan baki kamar mai azumi, ga zafin jiki. Kuma wannan kafa an ka matsa da tafiya sai ka ji yana zafi gwiwan. To wannan aka ce waɗannan abin da kake ci ka dakatar da su, ka rabu da su. Kuma baka da wani maganin da ya wuce magani guda ɗaya, shine ganyen mangwaro guda 25 zuwa 30 tare da fiyota guda huɗu a tafasa. Suka ce in dai uric acid ne, in Allah ya daka rabu da shi. To yaya za a yi a ce ka rabu da shi? Shine sai ka yi bankwana da shan fura da nono da daddare, ka yi bankwana da cin nama da daddare, ka yi bankwana da cin kifi. Suka ce da kai abiyar duk mutum abin da suka ce, duk abin da yake da nau'in starch, duk abin da yake da starch ka guje shi. Ita fa dare, yanda Abu Marwan al-Andalusi yake cewa, yace idan ka kwanta cikin dare baka yi ciye-ciye ba, a ta rikicewan ciki da lalacewan ciki ma Allah zai kuɓutar da kai. Amma duk wanda zai ci abinci, har ma ya buga misali, ya ce ko sahur za ka yi, ka ci abinci baka daɗe baka kwanta, ya ce za ka waye gari cikin wahalan azumin kuma cikinka zai lalace. Kuma duk wanda yake cin abinci ya kwanta, za ka ga kullum yana kukan basir, shine bayan gidansa na ƙarfi kuma yana jima kansa ciwo. Babu laifi, suka ce magariba na yi, ka gama ciye-ciyenka, cikin dare kuma sai ka nemi 'ya'yan itatuwa ka ci. In kana da hali, babu 'ya'yan icen da ya dace da namiji kuma yake masa amfani kamar batik, shine kankana. Suka ce namiji in yana yawan shan kankana, suka ce wannan ruwan kankanan da fitsarin da yake yana wanke masa duk wani datti ne na mara, kuma yana ƙara masa lafiya. 'Ya'yan kuma in mutum yana ci, suka ce duk mutumin da yake da matsala na kuzari, da izinin Allah yana samun sauƙi. Shine ma suka yi ja'ija, aka ce da ɓawon da cikin wanne ya fi amfani? Wasu suka tafi cewa inda mutum zai dinga cin ɓawon ma, suka ce ya fi cikin lafiya. Shi na suka buga misali, suka ce ko dabba ne kake ba ta ɓawon kankana, kyan jiki da lafiyar da za ta yi ya fi wanda ba ta ci. To suka ce in ba za ka ci ba kuma, to ka dafa. To in mutum ya kiyaye wannan, yana da cutar diabetes, To da izinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci suka ga ya samu sauƙi. Amma suka ce zai sha da safe kafin ya karya, da rana bayan cin abinci, da dare kafin kwanciya. To mai diabetes ba wai fa yana shan wannan ya warke ba, a'a, sai ya kiyaye doka guda uku. Na farko, ya ci abincin da likita ya bashi amma mai amfani. Na biyu, ya yawaita shan ruwa. Na uku kuma mutum ya yawaita motsa jiki. Amma motsa jiki ba wai kai ta gudu a garinku ba. Ka ɗauki wani tafiya na minti 30 zuwa minti 30 dawowa, tafiyan da za ka tabbata da kayi kayi gumi. Ka dawo gida ka yi wanka ka zauna ko ka kwanta, duk wannan babu laifi.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.